بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، yan uwa masu albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan yammaci na Talata, 25 ga watan Ramadan, bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara tana 1446, ya yi daidai da 25 aidan ga watan uku, watan March kenan, shekarar miladiya 2025. Mun taru a wannan masallaci namu mai tarin albarka, wato Maitama Central Mosque, a wannan birni namu, birnin tarayya Abuja, a tarayyar Najeriya, domin ci gaba da fassarar littafin Allah Tabaraka wa Ta'ala gwargwadon abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana buɗi na ilimi. Don ba manta ba, muna nan a tafsirin Suratun Nisa. Na yi ta bakin ƙoƙari na in ga kafin mu rufe tafsiri mun gama Suratul Nisa, ta yadda idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kai mu shekara mai zuwa mu fara tafsirin Suratul Ma'ida. Amma abin ya ci tira, saboda wani abin sai an zo an fassara ayar sai kaga yana da alaka da ayar kuma ya kamata a yi bayani. To wannan shine yake cin mana lokaci. Fatan mu Allah tabaraka ta'ala ya sa muna yi a sa'a, kuma Allah tabaraka ta'ala ya sa muna yi ne domin neman yardarsa, kuma Allah tabaraka ta'ala ya yarda da mu. Idan ba ku manta ba, jiya mun kai tafsiri a cikin Suratul Nisa aya ta 130. Yau insha Allah za mu fara tafsirin aya ta 131. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض، وكان الله غنيا حميدا. ولله ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا. إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين، وكان الله على ذلك قديرا.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa walillahi ma fi samawati wa fil ard. Irin wannan aya ta gabata a tafsirin da ya gabata, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana duk abin da ke sammai da abin da ke ƙasa na Allah ne, mallakin Allah ne tabaraka wa ta'ala, kuma a ƙarƙashin ikon shi suke, kuma shi ya mallake su, ba wanda ya isa ya zartar da wani abu sai Allah tabaraka ta'ala a cikinsu, ko menene. Saboda haka wajibi bawa ya ji haka, ya sa haka a rai, shi na Allah ne, mallakin Allah ne, kuma Allah ke mulkin shi. Abin da ya mallaka nashi na Allah ne, ba nashi ba ne, Allah ne ke mulki. Allah tabaraka ta'ala ya ba shi aro ne ko ya ba shi ajiya. Sa'annan hatta mulki da mutum yake kai, shi ma ya sani cewa mulkin nan na Allah ne, kuma Allah tabaraka ta'ala ya wani bashi wani ɓangare ne cikin mulkin Allah tabaraka ta'ala domin ya gani zai gode mishi ko ba zai gode ba. Idan ka duba Qur'ani, na yi wannan karatun a baya cewa a mafi yawan lokuta, ba duka amma mafi yawa, idan Allah tabaraka ta'ala zai ambaci mulki a Qur'ani, sai ka ga yana jinginawa zuwa gare shi.
Tabarakallazi biyadihi al-mulk.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Yace wallahu yu'ti mulkahu.
والله يؤتي ملكه من يشاء.
Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم.
Qul illahumma.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Tulijul layl.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Wayannan ayoyi da muka karanta da wasunsu, idan ka dube su da kyau, Allah tabaraka ta'ala yana jinginawa kan shi ne mulki. A ran tashi alƙiya kuma gaba ɗaya ma mulkin ya koma wurin shi. Yace mene? Limanil mulku yawm.
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
Kaga duka wayannan ayoyin na nuna Allah tabaraka ta'ala shike da mulki a duniya, shike da mulki a lahira. Abin da ke duniya da lahira duk na Allah ne, shi ya mallaka kuma shi ne yake da iko a kansu gaba ɗaya. Tabaraka alladhi bi yadihi mulk, albarka ta wato bunƙasa ga Allah wanda a hannun shi mulki yake. In kaga mutum na mulki, Allah ne ya bashi. Sannan ya ce wallahu yu'ti mulkahu man yasha, sai ce mulkahu, bai ce almulka ba. Allah yana kyautan mulkinsa, ya jingina mulkin zuwa gare shi, yana kyautan mulkin shi mene? Ga wanda ya so ko ga wanda ya ga dama. Idan ka duba suratul Baqara, Allah yana ba mu labarin wani sarki tsagiya mai girman kai. Sai Allah tabaraka ta'ala yake ba mu, yana hikaito mana yadda suka yi da Annabi Ibrahim. Sai ce alam tara ila alladhi hajja Ibrahim, baka da labarin wanda ya musu ne da Annabi Ibrahim fi rabbihi, game da Ubangiji tabaraka ta'ala. Shi Annabi Ibrahim ya ce rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, Ubangiji na shine mai kashewa, shi ke rayawa. Shi ma ce shi ma Allah ne. Ya ce ana uhyi wa umit, ya ce ni ma ina kashewa ina rayawa. Yadda malamai tafsiri suka ce, sai ya zo da ya ce aka kawo mishi bayi guda biyu, ɗaya bawan ya sa aka kashe shi, ɗaya kuma bawan ya ce tafi na sallame ka. Ya ce kaga yanzu ma na kashe na raya, saboda haka ni ma ina kashewa ina rayawa. Me yasa amma yayi wannan girman kan? An atahu Allahul mulk, saboda Allah ya bashi mulki. Sai Allah bai ce saboda ya zama mai mulki ba, saboda ba zai iya zama mai mulki ba sai Allah ya bashi. Sai ce saboda Allah ya bashi mulki ne yake haka. To Annabi Ibrahim da yake yana magana ne da hasken annabta, Allah tabaraka ta'ala ke mishi wahayi, sai ya ce fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriq. To amu a yadda muka sani, Allah tabaraka ta'ala shi ke hudo da rana ta gabas. Yanzu kai tunda kai ma Ubangiji ne, fa ati biha min al-maghrib. To abin da muke so kawai kai kuma ka hudo da rana daga yamma ta fada ta gabas mu gani. Allah ce fa buhita alladhi kafar, sai ya kunyata. Duka dai Allah tabaraka ta'ala shi ke da mulki kuma shi ya mallake mu. Ga can Allah tabaraka ta'ala ce Allahumma malikal mulk, ya Allah kai ne ka mallaki mulki, ba wanda ya mallaki mulki in ba kai ba. Tu'til mulka man tasha, kana kyautan mulki ga wanda ka ga dama. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, ka fige ka ƙwace mulki a hannun wanda ka ga dama. Sai ka ce saboda ba a ba da mulki da daɗin rai.
Sai ya ce kuma tu'izzu man tasha, wanda kaga dama ka ɗaukaka shi, wa tudhillu man tasha, wanda kaga dama kuma ka kaskanta shi. Allah ce bi yadikal khair, fa duk wani alkhairi a hannunka yake. Allah ka ba mu alkhairi daga wurinka.
Amin.
Innaka ala kulli shay'in qadir. Allah kai mai iko ne ba akan komi. In kaga abu bai faru ba, Allah ne bai ga dama ya faru ba, amma Allah mai iko ne akan komi, kuma ya ga dama zai iya sa duk abin da zai faru ya faru da ganin damansa. Sai ci gaba da gaya mana yanayin mulkinsa. Tuliju laila fin nahar wa tuliju nahara fil layl. Tuliju laila fin nahar, Allah kai ne kake shigar da dare cikin yini kuma ka shigar da yini, wa tuliju nahara fil layl, ka shigar da yini cikin dare. Ana nan muna cikin haske cikin yini, sai Allah ya saka dare a ciki. Baka san lokacin da kawai zaka waye gari kaga ko ina ya zama duhu ba. Kuna cikin duhu, Allah ya sako yini. Baka san lokacin da kawai zaka ga da ana cikin duhu da an zama cikin haske ba. Ko kuma ka ɗauki awoyin dare ka ba yini, ko kuma ka ɗauki awoyin yini ka ba dare. To haka na faruwa. Mu a ƙasar mu nan abin bai cika bayyana sosai ba. In ma mutum ba yana da curiosity da yawa ba, ba yana da irin lura da irin wannan ba, ba ma zai iya gane cewa yanzu dare ya fi tsawo ko yini ya fi tsawo ba. Amma akwai irin ƙasashen da za ka ga in aka yi wani juyi sai ka ga dare duka duka bai wuce awa 5, yinin ya fi tsayi ƙwarai da gaske. In aka ƙara yin wani juyin sai ka ga yinin baya wuce, misal musamman lokacin sanyi, sai ga dare ya fi yawa, yinin bai wuce 'yan awoyi kaɗan. Akwai ƙasashe da dama wanda haka suke. To shine ma'anin tuliju laila fil nahar wa tuliju nahara fil layl. Allah ce wa tukhrijul hayya min al mayyit wa tukhrijul mayyita min al hayy. Allah kana fitar da alhayy mai rai a jikin matacce, kuma kana iya fitar da matacce a jikin mai rai. Wasu malaman suka ce a'a, ana nufin kana fitar da kafiri ne a jikin musulmi, ko ka fitar da musulmi a jikin kafiri, ko ka fitar da ɗan aljanna a cikin ɗan wuta, ko ka fitar da ɗan wuta a cikin ɗan aljanna. Haka ne, haka na faruwa. Amma Allah tabaraka ta'ala yana fitar da mai rai a cikin matacce, yana fitar da matacce a cikin mai rai. Allah tabaraka ta'ala yana fitar da matacce a jikin mai rai. Mace za ga wani lokaci ta haihu sai ta ɗauki ta haifi yaron bare, kaga ya fitar da matacce a jikin mai rai ko? Sa'an nan kuma wani lokaci za ta haihu ɗan da rai, ita kuma ta rasu, ta haife shi da rai ta rasu. A wannan matsalan akwai wani abu mai ban mamaki da ya faru a zamanin Sayyidina Umar. Wata rana akwai wani mutum ya zo majalisin Sayyidina Umar tare da ɗansa. Wani labari ne tabbatacce ba tatsuniya ba. Ya zo da yaron shi, ɗan shi da ya haifa a majalisin Sayyidina Umar. Sai Sayyidina Umar ya ga kama tsakanin wannan ɗan da uban, kama irin kamar yadda Bahaushe ke cewa kamar an tsaga kara, kamar yadda yake cewa kamar yushbihul ghurab al ghurab, yadda ka san wato hankaka na kama da hankaka, ko balbela tana kama da balbela, fararen nan an ka gan su nan ba ka iya gane su. To haka wannan yaron da uban shi sun yi kama ba bambanci. To Sayyidina Umar sai ce, ah, ni ban taba ganin kama irin wannan, kamance ne irin wannan ba. Daga gani wannan ɗanka ne. Sai shi ya amiral mu'minin, abin da zai ba al'ajab min hada anna walidat hadha alwalad waladathu wa hiya mayyita. Wannan ikon Allah ne, shine wa tukhrijul hayya min almayyit. Allah kana fitar da rayayye daga cikin matace. Uwar wannan, mahaifiyar wannan yaron fa ta haife shi a mace ne fa, ta mutu amma ta haife shi. Sai na Umar ya gyara zama ya ce ba ni labari ya aka yi haka ta mutu? Ai wanda na kawo ai mafi yawa sai ta haife shi ne sai ta rasu, ko ba haka ba? Ta haife shi sai jini ya barke, likitoci su rasa yadda za su yi sai ta rasu. A'a, ita wannan ta haife shi, au ta haife shi tana mace, ta mutu sannan ta haife shi. Me ya faru?
Ya ce ka ban labari. Sai ya ce mahaifiyar yaron nan tana da ciki, sai tafiya ta taso mun ta kama ni. Da tafiya ta taso, ni kuma kamar dole sai na yi tafiyan nan, sai na shirya kaya zan yi tafiya. Sai da na shirya zan fita, sai ta ce yanzu ba za ka ji tsoron Allah, yanzu ka bar ni da wannan tsohon ciki, haihuwa yau ko gobe, kuma ka tafi ka bar ni. Sai ce sai na shafa cikin wannan matar, sai na ce ya Allah, ina baka ajiyar abin da ke cikin wannan matar. Kuma kun san hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, idza studi Allahu shay'an hafizahu. Idan dai aka ba Allah tabaraka ta'ala ajiyan abu, to Allah yana aje shi. Idan za ka yi tafiya misali, ka ce ya Allah, na baka ajiyar iyalaina da dukiyata, wallahi za ka je ka dawo ba abin da zai taɓa su. Allah ka bashi ajiya abin ya tozarta ba zai yiwu ba. Na tuna lokacin da muke makaranta, idan za mu shiga jarabawa, mun karatun jarabawa, to sai mu ce Allah, mun baka ajiyar abin da muka karanta muka haddace, wallahi in ka zo jaraba sai ka kama ana maka wahayi. To ya tabbata in an ba Allah ajiyan abu, Allah na kiyaye shi. Shikenan tafiya ta zama dole, ya shafa cikin ta ce Allah, na baka ajiyar abin da ke cikin wannan matar. Ya juya ya tafi. Ya tafi, mata sai ta yi rashin lafiya, ajali, sai ta rasu da cikin yaro. Kuma kada ku manta an ba Allah ajiya. Da ta yi da ta rasu, aka je aka rufe ta. Da aka rufe ta, bayan an rufe ta, duk safiyar rana sai su ga hayaki na fitowa daga jikin kabarin matan nan. Da yamma ma hayaki na fita daga cikin kabarinta. Hankalinsu ya tashi. Ba a daɗe ba sai mijin ya dawo. Ina mata ta? Ai ta rasu, kaji kaji, amma abin da yake ba mu mamaki, duk safiya da maraice hayaki na fita daga cikin kabarin matan nan, ba mu san menene ba. Sai ce wallahi na san Ubangiji na, kuma ba zai taɓa azabartar min da mata ba. Na santa tana sallah, tana ma Allah biyayya, kuma ita gare ni tana da biyayya, ba ta saba mu, duk abin da Allah yake so tana yi. Wannan matar dole akwai wani abu, ba haka nan kurin ba ne. Sai aka je aka tashi, sai aka tona kabarin. Ana tona kabarin sai ga yaronta a kwance a jikinta yana kuka, ta haife shi tana mace. Ashe Allah tabaraka ta'ala yana iya fitar da mai rai a jikin mace ce. Eh, ya wuce haka rabbuna tabaraka ta'ala. In ka san Allah, ka san waye Allah, ka huta, baka da ciwon kai, baka da matsala. Amma duk wanda yake son ya raba ka da Ubangijinka, to yana son ya maka fashin da ya fi komi, wato ya maka fashin abin da ya fi komi daraja da tsada a rayuwarka. Duk wanda zai raba ka da Allah, duk wanda yake son ya raba ka da Allah, to ba masoyinka ba ne, ka guje shi. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala yana ba mu labari, duk abin da ke sammai, duk abin da ke kasai nashi ne. Walillahi ma fi samawati wa fil ard wa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum. Wato siya makai musu anittaqullah. Allah ce wa laqad, sai da ya tabbatar shi haƙiƙa, wannan lamun din kuma ta rantsuwa ne, haƙiƙa wallahi in ji Allah. Allah baka bukatan sai ka rantse ka gaya mana mun yarda, amma yana mana rantsuwa ne don mu sa abin a ranmu cewa abin haka yake. Wallahi in ji Allah fa, haƙiƙa mun yi wa al'ummomin da muka ba littafi kafin ku da ku kanku mun muku wasiya akan mene? Anittaqullah, cewa ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. A wuri biyu a cikin suratul Ali Imran Allah ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu. Allah yana ba ku tsoro, yana razana ku da kanshi ba. Yana razana ku da kanshi ba. To Allah ya ce ka yi, ba za ka yi ba. Allah tabaraka ta'ala turo manzan shi, manzan shi ya ce Allah ya ce ku yi, ba za ka yi ba. Allah ya ce ka bari, ba za ka bari ba. Allah ya turo manzo musamman ya ce ka gaya musu su bari, kuma saƙon ya ishe ka, ka ce ba za ka bari ba. Waye kai? Kuma menene kai? Allah yana ba mu labari ya yi al'ummomi da suka zo kafin mu, wanda Yahudawa da Kiristoci wanda aka ba littafi kafin mu, da mu kanmu an mana wasiya cewa mu ji tsoron Allah. Duk abin da za ka yi, ka san Allah tabaraka ta'ala yana ganin ka, ka san yana tare da kai. Idan biya ne, shi zai biya ka. Idan ukuba ne, shi zai maka. Amma ka ji mutane suna magana na rashin sanin Allah. Ya ce ka je Allah ya baka mulkin tunda shi ke bayarwa. Eh, shi ke bayarwa kuma zai bashi. Allah tabaraka wa ta'ala abin tsoro ne, kuma ya kamata mu tsorace shi a daidai lokacin da kuma Allah tabaraka ta'ala abin so ne. Shi yasa ya ce nabbi ibadi.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Allah ya ce nabbi ibadi, ka ba bayina labari, in ji Allah yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ba bayina labari, anni ana al-ghafur rahim, lalle ni ghafur mai yawan gafara ne, mai yawan yafiya ne, ina yafi laifi in ji Allah, rahim ina da tausayi in ji Allah. Wa anna azabi wal azabul alim. Amma fa Allah ya ce a daidai lokacin da kuma ka ba su labari, azaba ta in ji Allah azaba ce mai radadi. Allah ka ba mu rahamarka, ka yafe mana, ka katange mu daga azabarka. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala shine kadai a lokaci ɗaya ana tsoron shi, kuma a lokaci ɗaya ana san shi. A lokaci ɗaya za ka gudu domin kada ya kama ka, kuma babu inda za ka je sai wurin shi. Wani mabarnaci da aka same shi ya iya barna kuma yana ziga masu barna, ya shahar da barna sosai. Mutumin da an san shi da barna, ya shahara da barna, amma da ya zo mutuwa ka ji yadda yake ma Allah magana. Wannan mutumin fa an san shi da shan giya, da yaben masu shan giya. Yana cewa ala fasqini khamran wa qul li hiya al-khamru wala tusqini sirran idha amkana al-jahru wa buh bismi man tahwa wa dani min al-kuna fala khayra fil ladhati min duniha sitru. Yake cewa ala, ku saurara, fasqini khamran, ka ban giya in sha in ji shi, wa qul li hiya al-khamru, wai ka ce mishi giya kake bashi, wala tusqini sirran idza amkana al-jahru, ya ce kada ka shayar da shi, duk ba zan ce ni ba, ya ce kada ka shayar da shi a ɓoye, in dai zai yi a bayyana, a ba shi giya a gaban kowa ya sha. Yace kuma ubuh bismi man tahwa, ya ce ka gawa kowa sunan karuwarka, wada'ni min kuna, kada kai ba wani ɓoye ɓoye, fala khaira fil ladhati min duniha sitru. Yace ina alkhairin, ina amfanin jin daɗin da zaka ɓoye, ai ba shi da amfani, ka bayyana kawai kowa ya gani. Haka fa ya rayu. Ya ƙara cewa da il masajida lil ubadi taskunuha warhal bina nahwa khammarin liyasqiyana ma qala rabbuka wailul lil ula sakiru lakinnahu qala wailul lil musallina. Yayi barna, ya ce da il masajida lil ubadi taskunuha, ya ce ka bar masallaci masu bauta su je su ta zama a masallaci suna sallah, suna tarawihi, suna tahajjud. Yace tashi mu je gidan giya a ba mu giya mu sha, in ji shi.
Ya ce ma qala rabbuka wailu lil ula sakiru. Kai ka taba jin Ubangijinka a cikin Qur'ani ya ce boni ya tabbata ga masu shan giya, masu maye? Kai ka taba ji? Lakinnahu qala wailu lil musallina. Amma wai ya ce ai wai boni ya tabbata ga masu sallah. Yayi barna. Amma abin da zai baka sha'awa da shi, da ya zo zai rasu sai ce a ya laitali minka mujiru bi afwika min azabika astajiru. A ya laysa li minka mujiru kai bi afwika min azabika astajiru, ana al-abdul muqirru bi kulli dhanbin wa anta as-sayyidul mawla al-ghafuru, fa in adabtani fa bi su'i fi'li wa in taghfir fa anta bihi jadiru, afirru ilayka wa mink wa aina illa ilayka yafirru minka al-mustajiru. Yace aya man laysa li minhu mujiru, ya kai wanda ba ni da wanda zai tsare ni sai kai. Ubangiji shi Allah yake kira. Bi afwika min azabika astajiru. Yace ina kamun kafa da afuwarka da yafiyarka, ka kare ni daga azabarka. Anal abdul muqirru bi kulli dhanbin. Allah ni ne wannan bawan, na yadda nayi laifin kuma na yadda nayi. Wa anta sayyidul maulal ghafuru. Ubangiji kai ne shugaba, kai ne jagora, kuma kana yafewa. In kuma ka yafe min baka yi asarin komi ba. Fa in adartani fa bi su'i fi'li. Allah idan kai mun azaba ni na aikata, na yi laifi ne in kai mun azaba. Wa in taghfir, ya Ubangiji idan ka yafe min, fa anta bihi jadiru, ka cancanci ka yafe min din ne. Afirru ilaik, ya Ubangiji na gudu zuwa gare ka. Afirru ilaik, na gudu na zo wurinka, amma wa nake gudu kar ya kama ni kai? Na gudun maka kada ka kama ni, amma ba inda zan je sai wurinka. Afirru ilaika wa mink wa aina illa ilaika yafirru minka almustajiru. Yace ina zani? Ilaika zuwa gare ka ne yafirru minka almustajiru, kai za a gudun ma kuma wurinka za a je Allah. Idan ba wurinka za a je ba, wurin wa za a je? Wannan shine Ubangijinmu wanda kake san shi a daidai lokacin da kake jin tsoron shi, wanda kake gudun mishi kada ya kama ka, kuma ba inda za ka je sai wurin shi. Shi yasa yayi mana wasici, yayi ma waɗanda suka zo kafin mu wasici cewa mu ji tsoron shi. An ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Wa in takfuru, Allah ce idan kun kafirce kun yi butulci, an ce ku ji tsoron Allah kun ki, fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Ku sani duk abin da ke sammai da abin da ke ƙasa duka na Allah ne. Wa kana Allahu ghaniyan. Idan kai kana jin kai mawadaci ne, to Allah tabaraka ta'ala shine mai wadata akan kowa. Hamidan, kuma Allah shine shayabo, ba wanda ya kai Allah wato masu yaban shi. Ka sani tun da aka halicci duniya har ta ƙare, akwai wani gida a sama ko masallaci a sama da ake cewa Baitul Izza. Tun da Allah ya halicci duniya har ta ƙare, kullum ranar duniya sai mala'iku 70,000 sun je sun yi sallah a wurin. Idan sun wuce ba za su sake dawowa ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce atati sama, sama ta yi kuka, ta yi kugi, ta yi ruri, wa hukkala an ta'id. Ita fa saman ta cancanci te kukan, ta cancanci te ruri. Ma fiha mawdu'u qadamin illa wa malakun sajidun wa rakiya. A sama gaba ɗaya ba inda za ka sa ƙafarka face akwai mala'ika a wurin, ko ya yi sujada tun da Allah ya halice shi yana ma Allah sujada ne. Akwai wanda tun da Allah ya halice shi kuma yana ma Allah ruku'u ne. To dai ka ce ba za ka yi sallah ba, ka zalunci wa ne?
Menene kai? Waye kai? Kada Allah ya sa ka yi. In baka yi ba ma akwai ya halicci masu mishi. Tun da Allah ya halicce shi ya ƙofa kan shi a ƙasa ba zai ɗagu ba sai Allah ce ya taso. Wancan tun da Allah tabaraka ta'ala ya halicce shi yana ruku'u ne ba zai ɗago ba sai Allah ya ce ya ɗago. An ce ka zo masallaci ka ce ba za ka ba, wa ka cuta? Shi yasa Allah tabaraka ta'ala wani hadisi mai tsayi da Imam Muslim ya rawaito shi. Wannan hadisi mafi yawan daga cikin magabata idan za su rawaito wannan hadisin sai sun gurfana a gwiwoyinsu suna kuka. Hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah tabaraka ta'ala ya ce, ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Ya ku bayina, in ji Allah, lallai ni, in ji Allah fa, ya ce na haramta wa kaina zalunci kuma na sanya zalunci zama tsakaninku haramun, to fala tazalamu, kada ku cuci kanku, kada ku zalunci kanku. Yayi magana, yayi magana, hadisin yana da tsayi. Yace ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa jinnakum wa insakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'an. Allah ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, da tun mutumin farko da aka fara halitta da mutumin ƙarshe da za a halitta, wa insakum, da mutanen cikinku gaba ɗaya, wa jinnakum, da aljannunku dukanku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, a samu wane ne yafi kowa tsoron Allah, to dukansu su zama zuciyarsu iri ɗaya, suna da tsoron Allah. Wane ne fi tsoron Allah? To ya zama duka zuciyarsu irin zuciyar shi ne. Allah ce ma za da zalika fi mulki shay'an, hakan ba zai ƙara min komi ba, ba zai ƙara wa mulki na wani abu ba. Ya ƙara cewa ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, da tun mutumin farko da mutumin ƙarshe da za a halitta a cikin ku, wa insakum wa jinnakum, da mutum da aljanunku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'an. Allah ya ce da cikinku tun da na farko har zuwa na ƙarshe, da mutum da aljan dukansu, wane ne ya fi zama tantirin ɗan iska, tantirin lalatacce, dukanku ku zama haka. Kenan ba a samu wadda zai ma Allah sujada ba a cikin mutane. Allah ce ba zai rage mulki na da komi ba. Ba za ka rage Allah ba. Saboda ka wannan shine Allah, kuma shine yake lallashin mu, yake cewa mu zo mu bautata mishi, yake gaya mana cewa shi mai rahama ne, amma fa yana da azaba. Shi yake gaya mana cewa mu ji tsoron shi. Shine ce idan mun kafirce mun ki, mu sani duk abin da ke sama da na ƙasa da ƙasa nashi ne. Fa kana Allahu ganiyan hamidan, kuma Allah tabaraka ta'ala mawadaci ne kuma shayabo, ko baka yabe shi ba an yabe shi kafin kai, kuma za a ci gaba da yaban shi bayan ka. Sai Allah ya ce mene?
من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا.
Ka karanta mu wallahi ma fi samawati ta ƙarshe.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا.
In ya sha.
إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين وكان الله على ذلك قديرا.
Kaga yana ta maimaita maka, yana nanata maka duk fa abin da ke sama da abin da ke ƙasa nashi ne, baka da mallakin komi.
In ya ga dama yau zai tsiraita ka, in ya ga dama kuma baka da komi yau zai wadata ka. Ganin daman shi ne. Shi ne shi walillahi ma fi samawati ma fil ard. Duka abin da ke sama na Allah ne, abin da ma ke ƙasa na Allah ne. In ya sha wa kana Allahu wa kafa billahi wakilan. Lallai Allah tabaraka ta'ala ya cancanci ya zama abin dogaro, ya cancanci ya zama abin dogaro. In ya sha, in ya ga dama, yudhibukum, duk sai ya tafiyar da ku, ya hallaka ku, ya shafe ku a bayan ƙasa dukanku in ya ga dama. Wa ya tabi akharin, ya zo da wasu wanda ba za su saba mishi ba. To kai da ya halice ka, ya gindaya maka sharuɗa da dokoki, ya shar'anta maka shari'a, me yasa ba za ka bi shi ba? In ka bi shi, me zai rage ka? Wa ma za alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir.
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Allah ya ce wa ma za alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir. Tsakani da Allah me zai cuce su in sun yi imani da Allah, sun yi imani da ran lahira? Me zai cuce su? Me zai rage su? Kaga yadda Allah ke lallashin ka. Yanzu in kai imani da Allah, kai imani da ran lahira, me zai cuce ka? Me zai kware ka? Wa anfaqu mimma razaqahumullah. Idan sun ciyar da abin da Allah ya ba su na dukiya, me zai rage su? Me zai cuce su? Wa kana Allahu bihim aliman. Allah tabaraka ta'ala fa ya san su, dukkan su ya san su, ba wanda bai sani ba. Laqad ahsahum wa addahum addan wa kulluhum atihi yawmal qiyamati fardan. Allah ce laqad ahsahum, Allah ya kididdige su, wa addahum addan, ya ƙirga su kirgawa. Wa kulluhum, dukan su, atihi yawmal qiyamati fardan, za su zo mishi a ran tashi alkiyama kowa shi kadai. Ba wanda za su zo su biyu, kowa shi kadai ne, kuma aikin shi da abin da yayi a nan duniya shi zai fita da shi a gaban Allah. Allah tabaraka ta'ala ka ƙwace mu a gaban ka. Allah ka samu fita lafiya. Fa kana Allahu ala dhalika qadiran. Allah tabaraka ta'ala akan haka mai iko ne. Allah ce man kana yuridu thawabad dunya.
من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا.
Allah ya ce duk wanda yake son ladar duniya, shi duniya take gaban shi kuma ita ya fuskanta, to ya sani cewa fa inda Allahi thawabud dunya wal akhirah, ladan duniyan yana wurin Allah, haka ma na lahiran yana wurin Allah. Idan ka yi domin shi, ka biɗi lahira, ka fuskance shi, sai ya baka duniyar kuma ya daidaita maka al'amuranka, kuma duniyar ta zo yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta atika wa hiya raghima, ta zo ko ta ba ta so, sai Allah ya kawo maka duniyar ko ba ta so. Amma idan ka nufi duniya ka rabu da lahira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah tabaraka ta'ala ya tarwatsa al'amuran mutum, kuma ba abin da zai samu a duniyar sai abin da Allah tabaraka ta'ala ya rubuta mishi, ba komai zai samu ba. Yawan wasu albarka, mu dakata a nan. Wallahu alam. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mu rufe tafsiri sai Allah tabaraka ta'ala ya nuna wani shekara mai zuwa, idan muna da rai, ko muna fatan muna da rai insha Allah, a cikin masallacin nan ba wanda zai mutu kafin shekara mai zuwa. Ko akwai wanda yake son ya mutu? Muna nan insha Allah. Annabi sallallahu alaihi amin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin mutane shine wanda rayuwar shi ta yi tsayi kuma aikin shi yayi kyau. To kafin in rufe, duk da na san ba za a rasa bayanai 'yan takaitattu daga jagororinmu ba, iyayenmu kuma, kafin in rufe wannan takardar ta zo mun tun ɗazu. A hukumar masallaci ko jagororin masallaci ne suke kiran mutane masu sauraronmu a nan cikin masallaci da wanda suke bibiyar mu ta social media. An saba duk watan azumi ma'aikatan masallaci Ana musu ɗan abin alheri wanda kuke cewa welfare da English. Ana ɗan yi musu wani abu na daga abin nan, su ma dai su ɗan shana yadda kuke cewa. Sai suke cewa har yanzu ba a samu an yi ba saboda wasu dalilai wanda suka sani, na san sun san dalilan su. Sai suke cewa yau fa ƙofa a buɗe take, a Ramadan muke, kuma wa'innan ma'aikata kowa ya ga aikace aikacen su. Idan kun zo maganan makewayi, akramakumullah, suna nan sun ba da kansu, sun ba da rayuwarsu. Ku kuna sallah, wallahi su ba sallar suke ba, dun ba sa son su yi sallan ba ne. Suna gyara muku wurin da kuke kewaya ne, saboda kun san mutane akwai wanda zai shiga je ya lalata wurin. To da ya lalata, za su kewaya, za su gyara wurin, sannan su ce a shiga. Suna nan a tsaye. To har yanzu ba yi musu komi ba, kuma suna wannan bauta au suna wannan aiki, ko kuma kuna bauta salin alin. Idan ka zo sallar dare, na tabbata kana zuwa, daga kafin ka kawo police station, in ka ga cikowar mutane, wallahi za ka ɗauka ba za ka iya ƙarosuwa jikin masallacin nan da mota ba, amma har nan za ka iya ƙarosuwa. Mutanen nan sun jajirce, su ba sallar suke yi ba, ba din ba sa son shi sallar ba fa, su sun ba da, sun yi kyautan tasu sallan su gyara muku, ku shigo lafiya, ku fita lafiya. To dukansu wa'annan wa'insu mutane ne mabukata, da masu sharan masallaci, masu hidimar masallaci, duka mutane ne mabukata. Kila ba su yi ma iyalansu kayan sallah ba, ba su yi ma iyalansu abubuwa na azumi da sauransu ba. Sai suka buɗe account musamman, saboda in aka sa a ciki, a ciki ne za a cire wannan abubuwan, su ma a ɗan yi musu wani abu. Allah tabaraka ta'ala ya ba da ikon taimakawa, a taimaka saboda Allah. Wanda suke kallo na a social media, zan faɗi account ɗin. Taj Bank ne dai, Taj Bank, Maitama Central Mosque Staff Welfare Donation. Lamba account ɗin 0011080108. Bari in sake maimaita: Taj Bank, Maitama Central Mosque Staff Welfare Donation. Lamban account ɗin 00, ashe na iya Hausa, 11080108. Da yaren mai jan kunni kuma, Taj Bank, Maitama Central Mosque Staff Welfare, 0011080108, 0011080108. Wannan shine wanda account da za a iya sa wannan taimakon idan Allah tabaraka ta'ala ya ba da iko. Akwai abu biyu kafin mai addu'a. Abu na farko, akwai daga cikin 'yan uwa mata, Hajiya Falmata, ta aiko mun da ni da Allah ramana. Ina jin ban dai buɗe sosai ba, ina jin dai turare ne. Ina na wani yake ne yau? To ina jin turare ne. Allah tabaraka ta'ala ya saka mata alkhairi, turaren jiki da turaren gida. Wannan mata ya kamata ita ma mu sa ta a cikin addu'a. Tunda aka fara azumi har ya zuwa yau, kullum rana ita take aiko da abin da za mu buɗe baki da shi, za a kawo ofis dina. Aƙalla akwai mutum 10, wani lokaci sama da 10 da suke shan ruwa tare da ni a nan, duk sai sun ci abinci sun ƙoshi. Wannan alkhairinta ne, Allah ya sani, ni dai ban bata ko sisi ba. Da yake ni ne limamin masallaci na tun a farko, to amma aiki ya kai ni Saudiya, sai daga baya na dawo. To da yawa ban san mutane ba, saboda ina jin aikin da na yi kawai bai wuce wata 3 ba zuwa 4, 4 dai haka sai na tafi. To ban san mutane ba, to amma su kaman sun san ni. To Allah ya sani, sai su ɗaya na taɓa ganin ta, na shi ni gaskiya a nuna mun matan nan. Aka nuna mun ita, na gaishe ta, ne mata addu'a. Jama'a, duk Allah kusa ta a cikin addu'a. Mata ce ta arziki, mai son taimakawa, mai son taimakawa mutane.
Kuma mai son taimaka ma addini da masu addini. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya ƙara ma dukiyarta albarka. Ubangiji tabaraka ta'ala kar ya nuna mata abin ki a cikin rayuwarta, ya rabbal alamin. Abu na biyu, taƙibi akan maganan chairman, ba wai jajircewa ba ne. Ni a ɗabi'ata idan aka girme ni ina girma wanda ya girme ni sosai, ban iya tada maganarsa. Akwai wani lokaci mahaifina an taɓa cewa in zauna in yi sallan idi a nan Abuja, in ba mutane idi, sai na ƙi zama. To da na je gida ina mishi magana, sai in ce ni fa ma an ce in zauna in yi idi na ƙi, sai ran shi ya ɓaci, ya zare mun ido. Kuma duk girma na kan gani ma na fara furfura, bai wuce in ne laifi a ɗauki bulala a buge ni ba. Har yanzu akwai sama, akwai wanda kuma ina jin daɗin haka cewa har yanzu ban isa ba, yana mun daɗi ne. Kuma ba za ka gane daɗin haka ba sai lokacin da ka rasa su. Ya ce min kaga kar in sake jin haka, duk lokacin da aka kira ka an ga ka cancanci za ka yi abu aka neme ka, kada ka sake cewa a'a. Ya ce to shi kenan, tun daga lokacin kuma ba zan sake cewa ba, ko min gajiya ko menene, in dai an ce in yi zan yi. Fata na Allah tabaraka ta'ala ya azurta mu da ikhlasi, ya sa muna yi saboda Allah. Idan kuma mun yi Allah ya karɓa, Allah ya ƙara albarka a rayuwar mu. Allahumma salli ala Muhammadin. Kafin mu yi addu'a, kamar yadda na faɗi, ku yi haƙuri, insha Allahu karatuttuka za su ci gaba. Tabbas ina aiki a ɗakin Allah mai alfarma, kuma ba barin aikin na yi ba, na ɗauki leave of absence ne without pay. To amma insha Allahu zan je in yi resign, in bar aiki in dawo, saboda in zo in amfana da al'ummata. Can ma ina amfana da al'ummata ne, saboda zan iya tuna huduban idi, ba huduban Arfa ta aikin hajjin da ta wuce, wanda suka saurari huduban Arfa da harshen Hausa, wanda ni ne shugaban sashen Hausa na haramin Makka, wanda suka saurari huduban Arfa mutum miliyan 40, a miliyan 45 da wani abu a faɗin duniya, miliyan 45 da wani abu. Na manta lamban da ya gaskiya. Mutum ne adadin yana da ban tsoro, kuma da gaske ne, saboda suna da wannan, duk wanda ya shiga suna kallon adadin, su suka tara suka bani wannan lamban. To kaga shi ma wannan aikin mutane ne. To amma al'umma ta na gida sun fi buƙata ta akan wannan. To ina ganin na gwammace in dawo gida in zauna cikin ku. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu albarkan zaman, kuma sai kun ta haƙuri da ni. Rayuwata tana da yawa, shekara 20 da kusan biyar ko da huɗu. Saboda haka wani lokaci abubuwa na za ku gana muku na Laraba, Larabawa ku yi haƙuri. Ina ce muku Larabawa shine haka, kaga ina haka, komi kai tsaye ba irin haka nan haka. To wallahi ba ji da kai ba ne, ba san iyawa ba ne, haka nike, sai kun ta haƙuri da ni, amma zan koya daga baya insha Allah. Idan duka a zaman tafsirin mu, idan na bata ma wani rai yayi haƙuri. Idan na yi karatu akan wani, wallahi ba akan shi na yi ba, ila yayi dace ne da abin da yake yi. Amma ni ban taba karatu dun wai yau bari in zo zan yi karatu akan su wani, ban taba ba, kuma ban da wannan lokacin. Ubangiji na tabaraka ta'ala shi nike kallo, ba ina yaban kaina ba, shi nike kallo kuma yadda shi nike nema. Ina fata kuma ku zama haka. Idan Allah ya so ya amince, bayan sallah sanarwa za ta fito, za mu ga lokacin da ya dace mu rinka tafsirin Alkur'ani, saboda Qur'anin nan ba wai na Ramadan ba ne, na rayuwarmu ne gaba ɗaya. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ina jin aya ta nawa ne a cikin suratul Nisa? 130 yawa shafi dai a irin wannan musafin shafi na 100 daidai. Ya kunu ga wamin nan za mu tashi, za mu rinka tafsiri sati-sati, kuma za mu sa majalisin hadisi insha Allah, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga mun karanta Qur'ani, mun karanta hadisi, kaga yayi daidai. Sannan kuma za mu sa majalisi musamman na tauhidi. Wanda suka zo ranar Juma'a, Malam Abdullahi Balalau ya tashi yayi bayanai haka bayan sallan Juma'a, in za ku iya tunawa, ya juye mun magana yake cewa karatunka akan aƙida ka yi da sauransu. To karatu na tun daga masters har PhD har na zama Dakta akan aƙida, wato ilimin aƙidojin mutane Da addinai da mutane akan shi ne, wanda ina ji a English sunan shi theology, theology a English, akan shi ne har PhD. Saboda haka ya kamata mu zo mu baje ilimin aƙida ko tauhidi a wannan masallacin insha Allah. Saboda a su da yawa idan ina kallon, ba da kufa nake yi ba, idan ina kallon wa'insu abubuwa da ake yi a ƙasar nan sai in ga akwai ƙarancin sanin Allah. Da an san Allah wallahi ba za a yi ba. To shi kuma ilimin theology ko ilimin aƙida a dunkulen shi ilimi ne kawai da sanin Allah, ilimin ka san Allah shine a taƙaice. Akwai wayansu goye-goye da aka goggoya mishi, amma gundarin ilimin ma'anar shi ilimin sanin Allah. To ya kamata mu sa wannan ilimin a wannan masallacin, kuma muna fatan Allah tabaraka ta'ala zai haskaka mana. Ku yi haƙuri, an ƙara muku minti 30 akan yadda aka saba tashi. Ku yafe mana gaba ɗaya, ni ne mai laifin farko, saboda an ce in tsaya karatu minti, an ce ƙarfe 5 daidai in tsaya, sauran lokutan kuma iyayenmu su yi magana. To wallahi ban tsaya ba sai da lokaci, sai ma da nazarta lokacin da na saba tsayawa. Ku yafe mun. Mu salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, mun zo mun fara wannan karatu tun ran da aka fara azumi, ga shi yau 25, kuma yau ne muke kulle wannan karatun. Allah ka sanya duk abin da muka yi domin neman yardarka. Ya Allah ka sanya wayannan karatuttukan gaba ɗaya mun yi ne domin neman yardarka. Ya Allah ka yarda da mu, ya Allah ka yarda da mu, ka kai fushi da mu ya Allah. Ya Allah ka yarda da mu, ka karɓa daga gare mu. Ya Allah muna roƙonka abin da muka faɗi a wannan majalisi na daidai, ya Allah ka karɓa daga gare mu, ka haɗa mu tare da ku gaba ɗaya a cikin ladan. Abinda muka yi kuskure ya Allah ka yafe mana, dama mu 'yan adam ne masu kuskure ne. Ya Allah ka yafe mana, kar ka kama mu da wannan laifi. Ya Allah muna tawassuli da wannan karatun gaba ɗaya da muke yi, muna tawassuli da azumin da ke bakunan mu. Ya Allah ka karɓi ayyukanmu da muka gabatar a cikin wannan wata. Ya Allah kar ka sa mun yi aikin banza. Ya Allah kar ka sa mun yi aikin banza, ka karɓa daga gare mu ba don halin mu ba. Ya Allah ka cika mana wannan wata da yardanka da gafara daga zunubanmu. Ya Allah ka yarda da mu, ka rufa mana asiri, ka kyashe mu tozarcin duniya da lahira. Ya Allah ka iya mana abin da ba za mu iya ba, wanda ma za mu iya ka taya mu. Ya Allah muna roƙonka ka ƙara albarka a rayuwarmu. Ya Allah ka ƙara albarka a rayuwarmu. Ya Allah ka kare mu daga duk abin da muke jin tsoro. Ya Allah ka kare mu daga duk abin da muke jin tsoro. Ya Allah duk wanda yake nufan mu da sharri, ya Allah ka mayar a kan shi. Ya Allah duk wanda yake nufan mu da sharri, ya Allah ka mayar a kan shi. Ya Allah duk wanda yake nufan mu da sharri, Allah ka mayar a kan shi. Ya Allah mun yi azumi ko muna ƙarshen azumin. Ya Allah mun ƙare, ya Allah ka sanya, ya Allah mun ƙare, ya Allah ka karɓa. Ya Allah kuma ka maimaita mana. Ya Allah kar ka sanya wannan shine azumin ƙarshe a rayuwarmu. Ya Allah ka maimaita mana a gaba da yawa. Ya Allah ka maimaita mana a gaba da yawa. Manzonka sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairi cikin mutane shine wanda rayuwar shi ta yi tsayi kuma aikin shi yayi kyau. Ya Allah ka tsawaita rayuwarmu kuma ka gyatta ayyukanmu. Ya Allah idan mun yi ka karɓa, ka ƙara albarka a rayuwarmu, ka inganta rayuwarmu. Ya Allah ka inganta rayuwarmu, ka inganta rayuwar 'ya'yanmu. Ya Allah ka inganta rayuwarmu, ka inganta rayuwar 'ya'yanmu. Ya Allah muna roƙonka kar ka nuna mana abin ƙi cikin 'ya'yanmu, kar ka nuna mana abin ƙi cikin gidajenmu. Ya Allah muna roƙonka ƙara mana albarka a cikinsu. Ya Allah ka sanya su zama source na farin cikinmu. Ya Allah ka sanya su zama mabubbugan farin cikinmu. Ya Allah kar ka sanya su zama mabubbugan bakin cikinmu. Ya Allah muna roƙonka wanda baka bashi arzikin 'ya'yan ba, Allah ka bashi nagari. Ya Allah wanda baka bashi arzikin 'ya'yan ba, Allah ka bashi nagari. Ya Allah masu wanda baka ba su ko kuma arzikin ko albarkan aure ba, Allah ka ba su. Ya Allah ka ba su mazan ciki, ka ba su mata nagari, matan ma ka ba su mazaje nagari. Allah ka sanya mu zauna a gidajen mu lafiya. Allah ka zaunar da mu da iyalan mu lafiya, ka ƙara mana albarka da wadata. Ya Allah ka ƙara mana albarka da wadata, ka kiyaye mu, ka yaye mana talauci da fatara da rashi da kakanikayi da bashi. Ya Allah ka kare mu daga talauci da fatara da kakanikayi da bashi. Ya Allah ka kare mu daga talauci da rashi da fatara da kakanikayi da bashi. Ya Allah ka inganta mana rayuwar mu, Ka inganta mana rayuwar ƙasarmu. Ya Allah, ka gyara mana ƙasarmu. Ya Allah, ka gyara mana ƙasarmu. Ya Allah, ka gyara mana ƙasarmu. Ka ɗora shugabanninmu akan daidai. Ya Allah, ka ɗora shugabanninmu akan daidai. Ya Allah, ka azuta su su yi mana adalci. Ya Allah, ka azuta su da hanyoyin da za su bullo da su domin sauƙaƙa ma talaka a wannan ƙasa. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu da shugabanni nagari wanda za su gyara mana ƙasar mu har ta zama abin alfahari gare mu. Ya Allah, ka kore mana matsaloli a cikin ƙasar mu. Yan ta'adda da suka dame mu a ko'ina a sasannin ƙasar nan, ya Allah, ka mana maganin su. Ya Allah, ka mana maganin su. Ya Allah, ka tattara su ka jefa su a bolan tarihi. Ya Allah, kar ka ba su sa'a kan mu, kar ka ba su sa'a kan wani masoyin mu. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya mu ga ƙarshen su, kar ka sanya su ga ƙarshen mu. Ya Allah, muna roƙonka ka kiyaye mu daga duk abin da muke jin tsoro. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙara mana albarka a rayuwar mu. Ya Allah, ka ƙara mana albarka a rayuwar mu. Ya Allah, tun daga wanda ya gina wannan masallaci da wanda suke tsaye akan wannan masallaci, tun daga wurin gudanarwa da shugabanci da share-share da gudanarwa, da wanda suke kawo abinci, da wanda suke taimakawa masallacin nan da duk abin da ake nema, tun daga abinci da man fetur da duk abin da ake nema, ya Allah, su ma ka saka musu da alkhairi, ka bunƙasa arzikinsu. Allah, ka bunƙasa arzikinsu, ka ƙara musu albarka a rayuwarsu. Ya Allah, muna roƙo ka karɓa wannan aiki mai kyau daga gare su. Ya Allah, karɓi wannan aiki mai kyau daga gare su. Ya Allah, karɓi wannan aiki mai kyau daga gare su, ka ƙara albarka a rayuwarsu, ka taimake su. Ya Allah, mu ma da muka karantar, ya Allah, ka biya mu. Ya Allah, ka biya mu. Ya Allah, ka sa mun yi domin ka. Ya Allah, ka sa mun yi domin yardanka. Ya Allah, ka sanya mun yi domin yardanka. Ya Allah, ka karɓa daga gare mu ba don halin mu ba. Ya Allah, ka karɓa daga gare mu ba don halin mu ba. Ya Allah, ka karɓa daga gare mu ba don halin mu ba. Ya Allah, ka karɓa daga gare mu ba don halin mu ba. Ka sanya muna yi a sa'a. Ya Allah, muna roƙonka, mun daga hannayen mu zuwa gare ka. Ya Allah, kai ka halice mu, kai ka halicci duk abin da muke so, kuma kai ka halice mu, kai ka halicci duk abin da muke jin tsoro. Ya Allah, duk abin da muke so muke fata ka ba mu. Ya Allah, duk abin da muke jin tsoro muke barka ba, Allah ka kare mu. Ya Allah, wanda suka ce mu taya su addu'a, ya Allah ka biya musu bukatunsu. Wanda suka ce mu taya su addu'a, ya Allah, ka biya musu bukatunsu. Ya Allah, ka biya musu bukatunsu, da abin da suke so suke fata ka ba su, abin da suke jin tsoro suke fargaba, Allah ka kare su. Ya Allah, muna roƙonka. Ya Allah, muna roƙonka duk wani alkhairi da muka roƙa a nan da wanda ba muka roƙa ba, in dai abin alkhairi ne ka ba mu. Ya Allah, muna roƙonka duk wani, muna neman tsarinka daga duk wani sharri da muka nemi tsarinka a nan, wanda ma ba mu nemi tsarinka ba, ya Allah ka tsare mu. Ya Allah, ka tsare mu, ka tsare mana mutuncin mu. Ya Allah, ka tsare mana mutuncin mu. Ya Allah, ka tsare mana mutuncin mu. Ya Allah, ka tsare mana mutuncin mu, ka tsare mana gidajen mu, ka tsare mana iyalan mu. Ya Allah, iyayen mu ka saka musu da alkhairi. Ya Allah, iyayen mu da malaman mu ka saka musu da alkhairi, ka biya su, ka saka musu da alkhairi bisa wahalin da suka yi da mu, ka haɗa mu tare da su da iyalanmu gaba da a cikin aljanna ka mai ni'ima. Ya Allah, ka karɓi azumin mu. Ya Allah, duk aikace aikacen da muka gabatar a cikin wannan azumi, ya Allah ka karɓa. Ya Allah, kai fushi da mu, ka karɓa. Ya Allah, ka karɓe shi a yadda yake. Ya Allah, kai mai karamci ne. Ya Allah, kai mai karamci ne, mu ko masu rauni ne. Ya Allah, kai mai karamci ne, mu ko masu rauni ne. Ya Allah, karɓa daga gare mu. Ya Allah, ka karɓa daga gare mu ba don halin mu ba. Ya Allah, kaka samu aikin banza. Ya Allah, kaka samu shan yunwan banza. Ya Allah, kaka samu yin tsayuwar banza. Ya Allah, karɓa daga gare mu ba don halin mu ba. Ya Allah, ka karɓa daga gare mu a yadda aiki yake. Allah, ka karɓa. Ya Allah, ka karɓa a yadda yake. Ya Allah, saboda kai din kai ne, mu kuma din mu ne. Mu din muna da rauni. Ya Allah, mu din muna da rauni, kai kuma wadaci ne, mai gafara ne, mai yafiya ne. Ya Allah, ka kalli raunin mu. Ya Allah, ka kalli raunin mu, ka karɓa daga gare mu. Ya Allah, ka kalli raunin mu, ka karɓa daga gare mu. Ya Allah, ka kalli raunin mu, ka karɓa daga gare mu. Ya Allah, kar ka sanya mun yi asara. Ya Allah, kar ka sa mun yi asara. Ya Allah, ka karɓa daga gare mu. اللهم إنا نسألك فجأة الخير ونعوذ بك من فجأة الشر. اللهم إنا نسألك من الخير فوق ما نرجو ونعوذ بك من الشر فوق ما نحذر. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم أنت حسبنا ومن كنت حسبه فقد كفيته. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.